To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Nura Arzai ya ɗauki alƙawarin cewar lallai sai sun maka babban malamin addini Sheikh Lawan Triumph kotu akan kalaman ɓatanci da ya yi a ga fiyayyen halitta. Idan ba ku manta ba, cikin watan da ya gabata aka gayyaci babban malamin addini Sheikh Lawan Triumph domin dai ya zo kwamitin shura ya amsa wasu tambayoyi. Duk da dai wannan babban malamin addini lalle ya zo ya amsa wa'innan tambayoyi, amma kuma lalle daga baya wannan kwamitin shura sun nuna cewar lalle abin da ya yi kuskure ne kuma ba daidai ne ba. Don haka sun ɗauki alƙawarin za su maka shi kotu domin ya je ya amsa wa'innan tambayoyi a gaban kotu. Duk da dai su a wannan lokaci 'yan Izala sun fito ƙuru-ƙuru sun yi godiya ga Allah cewar lalle wannan babban malamin addini duk wata tambayoyi da aka yi mishi ya gama amsawa. Amma kuma a ƙarshe lalle su kwamitin shura sun ce bai amsa wa'innan tambayoyin duka ba. Wannan kamar dai yadda kuke gani, Sheikh Nura Arzai kenan, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na kwamitin shura, kuma yana bayani ne akan dalilin da yasa lalle sai sun kai shi kotu domin shi ma ya girbi abin da ya shuka. Ko da wani lokaci in dai aka ce irin wannan son zuciyar yanzu shi za a ci gaba da yi a Najeriya, to lallai za a kashe malaman addini da dama ta hanyar cewar sun zagi annabin Allah, ta hanyar kuma an musu ƙage. Idan ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara haka aka yi mishi shi ma, yana ji yana gani ba tare da ya aikata laifi ba, haka aka ɗaure shi. To kuma su kansu yanzu wa'innan malama yanzu da ake tuhuma da cewar sun zagi annabin Allah, lalle suna da matuƙar yawa, tunda yanzu idan aka kai wanda aka ɗaure shi, kaga ya zama malami biyu kenan. Kaga yanzu su kansu irin su Sheikh Alƙarnawi da aka kai ƙararsu gaban kwamitin shura, su ma yanzu a ƙarshe idan aka yi musu irin wannan tsiye kamar yadda aka yi wannan babban malamin addini, to lalle su ma a ƙarshenta ba za su sha ba, haka za a kama su a ɗaure su. Kuma lalle idan aka bi wannan salo za a ɗaure malamin addini da yawa, domin yanzu daga fara wannan turka-turka ta Sheikh Lawan Triumph aƙalla yanzu an samu malamai 20 wanda ake zargi da cewa lalle sun yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, da ɓangaren Izala, da ɓangaren Shi'a, da ɓangaren Ƙala Ƙato, da ɓangaren Tijjaniya. Kowane ɓangare lalle akwai wani malamin su lalle wanda za a kai shi ƙorafi a gaban gwamnati. Duk da dai su 'yan ɓangaren Kala Ƙato dama ɗaya na jihar Kaduna an kai shi ne fadar gwamnatin jihar Kaduna tare da wannan malami wanda ake kira Mai Hankaka, su duka biyu lalle an kai ƙararsu wajen gwamnatin Kaduna. To amma har yanzu ita gwamnatin Kaduna lalle bata sa wani lokaci ba da za a yi wannan zama da wa'innan malamai domin a tantance gaskiyarsu, shin abubuwan da suka faɗa yana kan tsari ne, a'a koko ya riga ya saɓa ma addini. To har yanzu su dai ba a yi wannan zama ba. Sannan kuma su ma 'yan ɓangaren ƙato Ƙala Ƙato Masussuka, dama shi ne shugaban su yanzu a Najeriya gabaki ɗaya, shi kuma ɗan jihar Katsina ne, shi ma an kai ƙaran shi wajen gwamnatin jihar Katsina, wanda kuma har yanzu shi ma ba ji wani sakamako ba da gwamnatin Katsina ta bayar akan shi kanshi Masussuka. Shi ma yanzu ana jira a gani. Duk da dai yanzu mutane gaba ɗaya hankalinsu ya koma ne akan wannan babban malamin addini Sheikh Lawan Triumph, domin lallai a ga yadda gwamnatin Kano za ta yi da shi, shin za ta kama shi ta ɗaure shi ne koko a'a za ta yi mishi afuwa dai. Yanzu jama'a lalle suna jira a gani. Duk da dai a yanzu lalle wannan abun ya tara hankalin jama'a matuƙa, tunda ana cikin wannan magana ta turka-turka Sheikh Lawan Triumph, kuma wannan batun shi ma Amerika yanzu gashi nan ya bullo, wanda kuma yanzu idan Amerika aka ce ta fara kawo hari Najeriya, to kaga yanzu wannan shari'o'i dole a yi watsi da su, domin ba ta su ne za a yi ba. A'a, yanzu kuma za a fara tunanin faɗa ne tsakanin musulmai da arna, wanda kuma kaga dole da kiristocin, dole kaga da su kansu wa'innan 'yan ɗariƙu da su 'yan ƙalaƙatan da su 'yan Izala da kuma duk wani ɗan ƙungiya na musulmi, dole su dawo su haɗa kansu guri ɗaya domin a tankari waccan ƙasar Amerika, a samu lalle a haɗa kai a ƙeta gaba ɗaya. Duk da ma ita wannan ƙasar Amerika lalle shugaban ƙasar Nijar ma lalle ya riga ya yi rantsuwa ya ce lalle duk wani makami za a turo da ƙasar Amerika domin ya shigo Najeriya, to lalle ba zai bar shi ma ya ƙaraso ba, kafin ya ƙaraso lalle zai dakatar da shi. Kuma inda ya ɗauki alƙawari wannan faɗan da aka ce za a yi da Najeriya lalle zai shiga mata, wanda ake ganin da dama da shi kan shugaban ƙasar Nijar lalle ya ma Najeriya amfani matuƙa, wanda idan ba ku manta ba.
A kwanakin baya ne lokacin da aka yi juyin mulkin nan, lalle munafukai suka so su haɗa shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya faɗa, inda kuma Allah ya kiyaye wannan faɗa bai yiwu ba. To kuma gashi yanzu dama an ce da Najeriya da Nijar lalle ƴan uwan juna ne. Kaga yanzu wannan buƙata za ta tabbata, tun daga shugaban ƙasar Nijar ya ce lalle in har ƙasar Amerika ta kuskura ta kawo ma Najeriya hari, to lalle shi ma zai miƙe tsaye sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Sannan shugaban ƙasar Rasha shi ma ya fito ya yi magana, ya ce lalle yana goyon bayan Najeriya, tunda dai ba wani laifi da ta aikata, kuma kowace ƙasa akwai 'yan ta'adda kuma suna aikata irin wannan laifuffuka. To me yasa ita Amerika duk sauran ƙasashen ta ba su, bata shiga ƙasashen ba domin a hukunta wa'innan masu ɓarna, sai kawai Najeriya ita da raina dan tana ganin cewa lalle ta fi ƙarfinta ne? Ya daga cikin dalilin da yasa ta ce za ta haka. To inda sauran shugabanni da dama suka ce lalle ba fa za su yarda da wannan ta'addancin da Amerika take so ta kawo a wannan ƙasa tamu Najeriya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yanzu dan Allah kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haihuwar ‘yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce, wato don bayan da ya ta haifi ‘yan uku sau uku, alade alade ko karya huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Cewa ban mu ba maganar ingancin hadisi muke yi ba, muna maganar dukkan wani abu da yake da kusanci da girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to muna tare da shi. Shi yasa maganar ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ai magana ce guda uku. Magana ta farko, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya kawo, cewa wannan mas'ala tana da abubuwa guda uku, cewa ko dai an haife shi da shayi, ko kuma ainihin Jibrilu ne ya masa ranar tsaga ƙirji, ko kuwa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya masa shayi. Muka ce tunda magana ce ta sira, idan maganar cewa ainihin an haifi shi da shayi ba a karɓa ba, amma mu mun ce mun karɓi wannan domin ya fi kusa da girmama shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan muka tsaya, sirar da ta zo da wannan mu mun karɓi wannan. Maganar cewa ranar tsaga ƙirji aka yi, tsaga ƙirjin nan shahararriyar magana ce a dukkan tafi na addinin Musulunci. A ciki to ba a kawo mana cewa an yi masa shayi a wannan ranar ba. Abu na uku, haka kenan wannan babu wani magana. Yau magana ta uku, cewa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya yi masa ainihin shayi. To shi kuma nan shi karatu, in dai malam ya san daga ina yake, a ina yake, ina ya sa gaba, to ana kallon gabansa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Tarihin Larabawa sukan yi wa yaransu shayi, akwai shekarun da aka yi kankance, kuma akwai abubuwan da ake yin an zo shayin na taron dangogi da taron masoya da taron yan uwa da kowa da kowa ya zo a yi abinci, a yi kaza, a yi kaza. Da aka ce Abdulmuttalib ne ya yi masa, shin tarihi ya ɗauko wannan abu? Ya sunan wanzamu? Yaushe, wani taro aka yi da sauran makamantan? Saboda haka mu wannan kenan na ɗaya. Na biyu, maganar kwalli, an haife shi da kwalli. Malam abin da ya kawo a cikin tarihinsa a wannan zama da kwamiti ya yi da shi, sai ya kawo hadisin wai Annabi ya yanka rago, yanzuru fi sawadin wa yabruku fi sawadin, an gane wayan fi sawadin, fi sawadin. Wannan hadisin ba shi dangantaka da cewa kwalli, ba shi da alaƙa. To a ƙarshe gaskiyar magana, yanzu dan Allah kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haihuwar ‘yan uku, sau uku tana haihuwar ‘yan uku.
A ƙarshe abokin nasa zai ce wato don mahaifiyarsa ta haifi yan muka sau uku, alade alade ko karya huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Saboda haka wannan wajibi ne a kula da wannan hukumin, a tafi kotu a kai wa alƙali ya yi abin da ya. Salamu alaikum.